Wannan lokaci. Na yi bayanai da dama a baya wa'inda suke da mahimmanci, kamar yadda yau ma na fito zan yi bayani akan wasu abubuwa guda uku wa'inda suka shafi rayuwar ɗan adam, kamar Alƙur'ani, a ziyarar makabarta, sa'an nan ziyartar asibiti. Wa'innan abubuwa guda uku idan ɗan adam ya riƙe su ba zai taɓe ba, sa'an nan ba zai shiga wani hali ko wani yanayi ba. Hakika Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci a rayuwarka, rayuwarki, rayuwata da rayuwarku gabaki ɗaya. Idan ka karanta Alƙur'ani kakan shiga cikin wani yanayi na jin daɗi da annashuwa da farin ciki, ba ka taɓa dawoma a cikin baƙin ciki. Sa'an nan ziyarar asibiti, kamar yadda na faɗa, shi ne yana da kyau ka riƙa ziyartar asibiti, ke, ni, kai, ku da dukkanin sauran masoya da wanda suke kallon mu a faɗin duniya. Saboda mahimmancinsa shine idan ka je asibiti za ka ga marasa lafiya iri-iri, wani hatsari ne, wani kuma rashin lafiya ce kawai haka nan ta same shi, wani kuma gobara ce ta kama shi, da dukkanin sauran lalurai waɗanda suke sa a kai mutum asibiti. Idan ka je za ka ga abin mamaki, misalin tausayi wanda zai iya sa ka kuka ka shiga wani yanayi idan har akwai imani a cikin zuciyarka. Na ziyarci asibiti a safiyar yau, na je na ga abubuwa da dama wanda suka ɗaga min hankali a sosai, wa'inda a gaskiya ba zan iya misalta su ba, sai dai in faɗi kaɗan daga ciki. Na je asibiti na ga marasa lafiya wanda suka shafi gobara, sannan wanda suka shafi lalura ta rashin lafiya kawai, sa'annan karaya, hatsari, wa'inda idan har kana matuƙar samun lokaci kana zuwa innan guri, bayan lada da zaka samu, sa'annan imani zai cika, zai ƙara cika a cikin zuciyarka. Hakika yana da kyau wannan ziyara asibiti, ba sai ka je da kuɗi ba, yana da kyau ka je haka nan, ko da lemu ne na ₦50 ko 100 ka je da shi ka raba ma waɗanda suke kwance a gadon asibiti, za su ji daɗi. Ko da babu ko sisi, idan ka je ka yi musu sanne da jiki, wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Ga lada daga zuwar ka har dawowanka, sa'an nan ga lada na ƙarin imani da ka samu a zuciyarka. Sa'an nan ziyarar makabarta shine yana da kyau ka riƙa yawan zuwa makabarta domin samun ganin waɗanda suke kwance a cikin waɗannan makwantai, don ƙarin imani a cikin zuciyarka. Idan kana yin wani abu wanda bai da kyau, ka gyara, yana da kyau hakan. Sa'an nan da Allah malaman mu su ƙara jawo hankali akan dukkanin al'umma gabaki ɗaya akan abubuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, ba akan abubuwa waɗanda ba su shafi rayuwar ɗan adam ba. Yana da kyau ko da shugaba ne ba daidai ba ko kuma wanda ba shugaba ba, idan ko ga abin da yayi wanda ba daidai ba, dan Allah a samu a raka kwabawa ana faɗa ma kowaye gaskiya, kar a ji tsoronsa, domin Allah ne ya turo ku gaya mana gaskiya. Na gode. Daga naku Aminu Siyar Jahilin Malami.